Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.
To fa lissafi ya kwance, wai hargitsi ya yamutse. Maganar Hadiza Gabon da bawan Allah da ya ranta mata ya zindima ta a kotu kan ta ci kudinsa ta ki aurensa, sai dai maganar tana yin gaba tana baya. Biyo muka sha kanin labari ka ji yadda aka yi aka haiwa a ragaya. Dan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel, daure kai mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito mana sirrikan da ke masana'antar Kano ko duniya baki ɗaya. Kai dai biyo mu ka ji mun yi hira ta musamman da jaruma Hadiza Gabon akan wannan bawan Allah da ya mata bayani akan cewa ya kai ta kotu sakamakon ta ci kuɗaɗenta, ta ce za ta aure shi kuma bata samu damar auren nasa ba. Biyo ka ji dalla-dallan bayani. Bacin abu ya mutsa social media har gidan rediyo akan yana bayyanawa gwamnati ko kuma jami'an tsaro su gaggawar kama Hadiza Gabon akan cewa ta ci kuɗinsa kuma ta ce za ta aure shi, sai dai bata aure shi ba. Gidajen rediyo, kafafen TV, manhajar TikTok, Instagram, Facebook, gaba ɗaya a satin wannan abin ne yake trending. Katsam sai muka ga Hadiza Gabon jarumar a shafin TikTok, sai dai hawanta ke da wuya wata da ake wa lakabi da Umma Aimana ta zauna ta ɗauko Ummi, ko kuma in ce ta ɗauko Hadiza Gabon. Hadiza Gabon ta fara bayani akan cewa ita fa gaskiyar magana shi wannan mutumin ma bata san shi ba, kawai labari ne na ƙanzan kurege, mutum ne yake buƙatar ɗaukaka sai ya biyo ta haka domin mutane su san shi. Mutane sun yi wa Hadiza Gabon tambaya a haka, to ya ta ji maganar, kuma lokacin da ta ji maganar ya ta yi? Ta ce ai idan da sabo su sun saba irin wannan, saboda jaruman masana'antar Kano in dai mutum ya daɗe ko baƙo ne kai, ba za ka gaza wani abu da za a jefe ka da shi na tugu ko makirci ba. Sai dai tana cewa idan dai har da gaske ne kuma yana da hujjoji, to ba ya ce ya kai ta kotu ba. Hadiza Gabon dai ɗaya ce daga cikin jaruman masana'antar Kano wata tauraro wacce take kan dawo, wacce ta ci zamaninta ta ci na wasu. Tun biyo bayan fina-finan Hausa da aka yi, har yanzu ba a yi tarihin mai lastin ɗin Fati Muhammad da Hadiza Gabon ba. Manyan jarumai ne, sai dai abin da zai baka mamaki, fitowar manhajar TikTok jaruman masana'antar Kano sun zama masu rawar banjo fa a manhajar TikTok. Amma ka iya cewa irin wayannan jaruman ba sa irin wannan katobarar ko a gurin hotuna da jaruma Hadiza Gabon da kuma jaruma Jamila na Gudu, duk za ka gani sun kame kansu, da Nafisa Abdullahi da su Fati Washa ba sa rawar banjo. Ga sakamakon irin wayannan yacce jaruman nan ne yanzu suke yi, za ka ga da su ake taka rawar alagidigo a manhajar TikTok. Hakan ne ma yake ganin kamar an manta da jaruman, sai dai sarar da wasu jaruman masana'antar Kano suka yi, in suka yi shiru fa gani suke kamar an manta da su, sakamakon manhajar TikTok ya zo duk ya toshe musu mafaka, wanda ma ba a san shi ba an san shi. Hakan ne yasa suke zuwa suke rawar itigi, duniya ta san su, ma'ana dai a san su a gane su wane ne, kar a manta da su. Kun san ita tauraruwar fim kamar kujerar aski ce, lokacin da ta kama wannan ya hau, haka dole wani zai sauka, kuma shi bulalan makara ai ba a yi wa na gaba dariya. Mu koma tarihin batun kan wanda ya buga wa Hadiza Gabon a kotu akan cewa ta ci kuɗinsa ta ki aurarsa. Hadiza Gabon ta wallafa a bayaninta cewa ko nawa ne take yake ganin kamar ta ci kuɗaɗen ma da bata san da shi ba, za ta iya biya akan dai ya bata mata suna. Hakan ne ya harzika wasu masoya Hadiza Gabon. Babu rami me zai ka rami, idan baki ci ba ai ba kya biya ba, a cewar wani Sa'idu Isa mabiyin Hadiza Gabon a TikTok. Sai dai mu ba za mu ce komai ba, za mu kawo muku labarai da wayannan rahotanni domin jin yadda aka yi aka yau a ragaya. Shin da gaske Hadiza Gabon za su shiga kotu? Mun ji an ce dai a kotun musulunci mai lamba 27 da ke zaune a 'yan awaki, alkali Sarkiyola shine maraba da wannan shari'a ta Hadiza Gabon Da bawan Allah da ya rintuma ta a kotu cewa wai ta cinye masa kuɗi kuma ta yi alkawarin aurensa ta sakamakon bata aure shi ba a jihar Kano kenan. Za mu yi ta bibiyar kes ɗin tukunna har sai mun gamo muku gaskiyar abin da ya faru tsakanin jaruma Hadiza Gabon da wannan mayunkurin matashin wanda yake ganin gwamnati ko kuma jami'an tsaro su bi masa hakinsa. Turƙashi. Bacin mun gama batu na Hadiza Gabon fa, batu ne na Maryam Yaya a kan fim ɗin Alaƙa. Ganin da ake yi babu jarumar da ta yi karko ta yi lasting a cikin jaruman masana'antar Kannywood wacce ta yi rashin lafiya ta dawo kuma duniyar fim ɗin ta ci gaba da ita kamar wannan jaruma wacce ake wa lakabi da Maryam Yaya. Duba da King of Kannywood Ali Nuhu yana ƙaunarta, babu ita aka fara fim ɗin Alaƙa, amma shigowar ta dawowar ta masana'antar Kano daga rashin lafiya, Ali Nuhu ya yi mata gurbi, ya mata guri a Alaƙa. Turƙashi. Hakan ne fa wasu suke ganin kamar Ali Nuhu ya fi ƙaunarta a sauran matasan jarumai. Duba da ragowar jaruman masana'antar Kano ɗin, zaka gani ita Maryam Yaya bata cika wannan irin raye-rayen ba, sai dai mace ce kuma mai irin jiji da kai, saboda a manhajar TikTok zaka ga jarumai da dama sun bi ta, amma ita babu wanda take bi. Ko hakan me ake nufi? Wasu dai suna cewa ɗaukaka, wasu suna ganin girman kai. Hakan ne yasa wasu suke yabanta, wasu suke zaginta, wasu suke kushe ta, wasu suke aibata ta. Mu dai ba za mu zage ta ba kuma ba za mu yabe ta ba. Fatan mu dai Allah ya shirya ta, ta je ta huta domin ta gyara kanta. Turƙashi. Hakan ne yasa fa mutane da dama kowa da albarkacin bakin da yake faɗa akan ita wannan jaruma Maryam Yaya. Biyo bayan da ragowar jaruman zaka ga duk jaruman waƙoƙi ne kamar irin su Amal Umar, Fati Keke, sannan kuma da Maryam Keke, sannan kuma daɗin daɗawa da akwai Momee Gombe. Ku biyo mu domin ku ji rahotannin yadda abin ya ka.